Ya kai mu na sa ₦50,000 su je su samu shawara. Kasa shi ɗan litti kullum bakin jini yake, shi zai sa yaro ya zama kuma za a ci a shi ya kashe shi. Su ce za su ka yi haƙuri gobe don bannan na ₦50,000, gobe za ku yi wannan ₦50,000 da kai da Ali. Ka je ka shirya, shi ma ya shirya. Kuma mun ba wa masu ba da shawarar cewa za a yi daga yanzu 24 hours, 24 hours su ga su da za su sun ma raba za su shawara ce da Abuja, su yi shawara da Abuja.
A halakarin bello ta gyara gobe sai mai dambe da kai in Allah ya yarda.
Wani uban nan kai, la ilaha illallah. Zazu ya ce Allah ya kai mu gobe, ya ce Allah ya kai mu gobe Ali, ya ce Allah ya kai mu a saka sa kuma Ali kanan da mai hau mota. Ya uban da kai, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Wa jami'u kala mai lafiya wannan dabban wa uba ragas ragas a kewaya da su gaba ɗaya, wacce ya kewa da wacce wacce kimage gaishe ka dan mage, ga dabban nan tsakanin dan mage, la ilaha illallah, gaishe ka dan mage, subhanallah, dan mage. Kuma ba da kai musu ya faɗi kura uban nan kai, dogo musu ya faɗi a nan yona yona cewa da shi cewa da shi yan sanda. Wannan lahadin za a yi ta a Abuja. To me wanda ya sa za a yi a Abuja? Ai sai a ce sai an kewaya. Wato mu yan Kano mu ne ba a so, kuɗin da suke ba a so. Za a ce sai an kewaya har a ɗauki wajen ba a je a sashi a cikin wani wurin. To kaga mutane ya kamata ku dawo da suke jihar Kano su tsaya su yi kansu karatun ta su. Wanda suke nan suke zuwa gidan dambe suna biya wani iko a nan gidan, za mu ɗauki mataki wallahi. Don me za a haɗa damben ko? Ai a ce a'a, ba zai gama da bahagon 'yan sanda ba. Sai dai in an kewaya. Ya yi gafari? Ya faɗi? To wanda bai ci jarraba wannan ba. Bai ci jarraba.
Sanu da fama.
Kura uba ya habucin ne ya dage fa. Habucin kai ya ce yawan layi mutu ka raba takalmin kaza. Mutu ka raba takalmin kaza an ci abucin ga. Kura uban nan kai ya habucin ga ya ce wallahi ka raba ko za ka raba mu. Kura uban nan kai la ilaha illallah abucin ga. Ruga da gudu ruga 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 gudu. Yawa kusa a ruwa da kusa a sha ruwa da gare ta bara.
Gaye, akwai wani sabon labari Musa. Wasu sada an ba su oke su fi mutane cikin gidan dambe sun iya, amma suna gani su bar mai laifi. Ni an sami gaba an fitar da ni gidan dambe. Wani ya yi su ga tafi da shi.
Ga tabbatar tsakanin shago abincin zama Ramadan. Allah ka ba mai rabo sa. Kara manta gobe akwai gagarumin dabba na ɗan bakudu. La haula wala quwwata shago abincin gaba Ramadan. Na da Allah da sai ka da gaske. Gaishe kana abincin ga. Gaishe kana abincin ga. Gaishe kana abincin ga. Musa sharuwa da Musa sharuwa da Musa tabi. A ƙasa za ka ce ai mutum da kai ba san dambe in mutum ɗauki zafi in ba dannewa kai ba a tsaye kake tafiya ko ba su wanda kai in ba ɗaukar zafi kai ba a.
Ko shege a da lokaci a kiyaye shi. Tuna bara Alhaji.
Mutuncin mu kuma su yada mana sana'ar mu. Yaran nan yanzu sama da mutum 100 ne suke gidan nan, a nan za su ci abinci. Kai ko ba za ka zo wasu ranar Lahadi kuma ba ma biya za ka yi ba, ba ma ka biya ba, kuma ka zaka sai wasu aiki abin da suke so. To ba zai yi in ma mai suwa yau da gobe ne ga su na irin sabiyu kana da suna bara wasu zo su suka mana hukunci, dole mu ɗauka, ba a za mu dole mu ɗauka, tunda suna tare da mu 100% kullum suna tare da mu, su ba mu su ba wa yaran mu. To ga suke magana za mu ci, amma kana wani kai ba ka ƙauna jihar Kano, kan ban da ake ma jihar Kano ba ka so, sai ka haɗa kai da waɗansu wanda ba sa ƙaunar jihar Kano ko ba sa ƙaunar ɗan liti, su ce wai a'a dole sai sun yi hukunci a jihar Kano. To ba za mu ga da wannan ba, kuma sun san ni ba na taɓa yarda da wannan ba, kuma na da wannan aƙidar tawa, in ka zo da abin da za ka ɓata ba zan taɓa yarda ba. Don haka magana ta gaskiya muna gaya wa ɗan kallo kudawa, in za su ɗauka su tura, su ɗauka su tura, su sani ɗan liti baya jin tsoro. Ban taɓa jin tsoro ba wallahi, in dai a harkar kallo ne ban taɓa jin tsoro ba, ko ba zan ji tsoro ba. Na san ka yanzu ba da ya kare ai ɗalibai da muke ya muke ɗan dabaru dabaru da muke dabaru mu ci yaran su samu abin da za su ci abinci. Ɗan dabaru ne muke yi, ga su irin su bago sani mai maciji, irin su shagon ba za su shagon ba ta mai, ga su nan kullum sai sun ci abinci a gidan nan. Kuma su ba ƴan dan bakwai ne ba, su ba dan bakwai dan ya kare, amma har yanzu a cikin ake taimakon su. In ba ta ɗauro ba mai ɗaukar ₦10 ba su abu dawon babu, kana can kana abin da mutum tsaya kan aikin ka. Wanda yake gaba shi ya san abin da gaba take yi, wanda yake mulkin jama'a shi ya san me yake faruwa. Da haka muna gaya mutane kai dogo za ka yi bamban da ko za ka kuɗi na gare ka da ɗan gwamba, gare ka da ɗan gwamba ya ki sarki gare ka.
Zaki na mai anguwa Aminu.